Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah sudurana, rabbi yassir umurana, wahlul uqdatan min alsinatuna yafqahu qawlana. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. ‘Yan uwa na cikin wannan group mai tarin albarka, ina muku sallama ta addinin Musulunci, sallama mai ƙanshi, sallama min indillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ‘yar uwa mai daraja, Allah ya bamu damar saken dawowa cikin wannan group ɗin mai tarin albarka, Hural Ain. Ubangijinmu Allahu Allah ya samu huriyat ne a aljanna. Mun zo mu ɗan tunatar da junanmu, mu ɗan gabatar da nasiha zuwa ga 'yan uwana mata, musamman wanda suke ɗakin aure. Ya ke 'yar uwa mai daraja da Allah ya zaɓe ki a cikin mata, ya rufa miki asiri, ya baki wannan daraja. Ita ce darajar mai 'yar uwa, darajar aure. Ni mace ce, ke mace ce, Allah ya mana daraja, Allah ya mana mutunci, ya mana ɗaukaka. Da kwai wanda su ma Allah ya yi su matan ne, amma suna nan suna roƙon Allah dare da rana Allah ya razzaƙa su maza na gari salihai. Mu ma kuma muna nan muna musu roƙon Allah, Allah ya razzaƙa su maza na gari, hadaddu, shiryayyu. Allah kuma ya ba su zaman lafiya, kuma mu ma ya ba mu zaman lafiya da mazajenmu. To wannan ni'ma wa kafa biha ni'ma, ‘yar uwa. Wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha. Allahu akbar, Allah kayi gaskiya. In zaki shekara 1000 kina kilga ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya miki tunda kika zo duniya, a ce kina kilga su har ki koma ga Ubangiji, ba za ki iya kilge ni'imomin ba da Allah suka yi miki. Dan haka da Allah ya yi miki subhanahu wata'ala, dan haka abin da ya wajabta a kanmu shine godiya ga Allah, tunda Allah ya mana alkawali in mun gode zai ƙara mana. To a matsayinki na matar aure, yar uwa, kin gode ma Allah subhanahu wata'ala, kin ga dai ƙari ba zai kasance ba, ai ƙari ne namiji. To za ki samu ƙarin kwanciyar hankali, ƙarin zaman lafiya, ƙarin shiriwa ta 'ya'yanki da jin daɗi na duniya da na lahira. Kuma Allah zai baki a cikin ƙarin, zai miki buɗi, ki ta yi wa mai gidanki abubuwan da yake so, har Allah subhanahu wata'ala ya yarda da ke kamar yadda mai gidanki ya yarda da ke. In kika mutu, yar uwa, a ɗauke ki a saka ki a gidan aljanna. To me yafi haka daɗi, yar uwa ta musulma? Amma an muna so mu yi hakan, na farko abin da muke so mu farawa kanmu nasiha a shi, yar uwa, haƙuri. Sai mun yi haƙuri, rayuwar duniya dukan ta haƙuri take so, musamman rayuwar aure. Yar uwa, in yi haƙuri, ki yi haƙuri, mu kasance menene gurin mu? Aljanna ce gurin mu. Me muke so mu tafi? Aljanna muke so mu tafi. Zaman aure ibada ne, yar uwa. Shin ya kike gudanar da ibadan nan? Kina yin ta cikin nutsuwa? Kina ihtisabi? A ce duk lokacin da kika ɗora girki, kin ɗora albasa kina soya ta, kina jin daɗi, kina so ki yi wa mai gida girki mai daɗi da zai ci yayi santi, kuma kina ganin wannan romo da wannan raƙashewa na mai yar uwa na lada, sai ki ji wani nishaɗi ya zo miki sabo, yar uwa, ga lada, ga farin cikin dalin an faranta mai rai. Ko kuma kina yi da kumbure-kumbure, kina ke wannan girki kin gaji, dole ne, inda ba dan dole bane, ya kike gudanar da rayuwarki, yar uwa? Ya kike wanke mai kayansa? A ya kike goge su? Kina kumbure-kumbure ko kuma kina yi tsakaninki ga Allah da Annabi? Dan kin san ibada ce, kamar yadda kike sallah, kike azumi, kike bada sadaka, to zaman aure ma ibada ne, yar uwa. Ko kina ihtisabi daga gurin Allah, Allah ya baki lada, ko kuma kina yi akan ya zama dole dan ba yanda zaki yi ne? To ala kulli halin, yar uwa, wannan wazifa ce taki da Allah subhanahu wata'ala ya baki ke Hauwa. Shi zai je ya nemo abin da za a ci a gama a rufawa kai asiri, a ci, a sha, a biya haya, a yi tufatar mu duka.
Ke kuma kina daga gida kina gyarawa, kina gyara 'ya'yan shi, kina gyaggyara al'amura dai na rayuwar yau da kullum. To ko ki ɓata rai ko ki saki rai ya zama kaman dole ne, ‘yar uwa, ko da Allah ya muku falala da kwai damar da za a ɗauki wadda za ta taimaka miki, to ke ma kina taimakawa kanki da wani abun. ‘Yar uwa, in kina so ki samu wannan lada, to ya kasance niyyarki ta samun lada ce ga Allah subhanahu wata'ala ta wannan ibada da kike, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. To ki niyya ta alkhairi, yar uwa. Annabi ya ce amura ayyuka duka da niyya Allah subhanahu wata'ala yake aiki. Allah shi yake ga zukatan mu, shi ya san menene a zuciyar mu. Ki tsarkaka zuciyarki, ki tsarkaka tunaninki, ki haƙuri, ki jure kan abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ki dan shi, shine ibadar Allah. Kamar yadda ya faɗa cikin Qur'ani mai girma ya ce: wa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun. To a cikin wannan bauta, ‘yar uwa, bauta ce mai daɗi, bauta ce ta ibada ga Allah subhanahu wata'ala. Ki yi ma Allah godiya. Zama ne kike na aure na ibada wanda wata har ta mutu tana addu'a so take ta jarraba, amma Allah bai bata wannan damar ba. Ki yi ƙoƙari ki kasance mai yi wa ‘ya'yanki addu'a, mai yi wa mai gida, ‘yar uwa, addu'a duk lokacin da zai shiga da lokacin da zai fita. Ka ji mace saliha. Ki san me kike furta, ‘yar uwa, me kike kalamanki da mai gida, ya ‘yar uwata mai daraja. Wannan zantattaku da za a ce za mu haɗu da shi, ai ya san halina in rai ya ɓaci. Dan Allah dan Annabi, wannan uquba, ‘yar uwa, ki daina yi wa mai gidanki irin wannan kalamai, irin wannan uqubobi. Ko da me ya miki mijinki, a yi ƙoƙari, ‘yan uwana mata, mu kasance masu haƙuri. Kamar dai kowa yanda ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mafi akasarin ‘yan cikin wuta mu ne. ‘Yar uwa, menene zai saka mu a wuta? Wallahi ba wani abu ba ne ba sai wannan harshe namu. Allah ka raba mu da hallakar harshe.